Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, a wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku yacca malamin Izala wanda ya fito a baya ya bayyana cewa maganar da Asadus Sunna ya yi na cewa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yana ba wa malaman addinin Musulunci naira miliyan 50 duk azumi don su raba, inda ya malamin ya fito ya ƙaryata haka, wanda ta kai ga an samu wasu malamai tare da kuma hadimin shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantamin suka fito suka ba Asadus Sunna kariya, suka nuna cewa abin da Asadus Sunna ya faɗa haka ne. Malamin nan ya ƙara fitowa a karo na biyu inda ya bayyana cewa duk masu maganganun da malaman nan suka fito suka yi da shi hadimin Asadus Sunna, maganar ba haka ba ce ba, juya masa magana suke yi, yana nan akan bakarsa na cewa lalle lalle maganar da Asadus Sunna ɗin nan yayi ba gaskiya ba ne, inda ya bayyana cewa shi bai ce Professor Isa Ali Ibrahim Pantami baya kyauta ba. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya tabbata yana kyauta, yana kyautata wa mutane, amma fa maganar duk shekara yana bawa malamai naira miliyan 50 suna rabawa, wannan ba haka take ba, da sauran maganganu duk da wannan malamin ya yi. Insha Allah ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin malamin nan, martanin da ya ƙara fitowa ya mayarwa da Asadus Sunna da su malamai da shi hadimin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami karo na biyu. Ai sauraro da kallo lafiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, ayi haƙuri na dawo a karo na biyu, duk da dai na ga an isar da saƙonin da ya kamata a isar a baya, amma ana ta wasu abubuwa masu fassara, ko in ce wasu daga cikin ko son zuciya sun juya asalin ma'anar maganan. Abin da ake nufi da maganar da muka sake a baya shine a cikin naira miliyan 50 da wani malami mai wa'azi ya faɗa cewa shi wannan tsohon minista yana ba wa malamai a duk sanda aka tura su Ramadan, ana ba da wannan miliyan 50, mai 200, mai 300, mai wasu abubuwa ana rabawa. A kansa muke magana. Officially daga shugabanninmu na jihar Gombe zuwa shugabanninmu na jihar Bauchi zuwa kan malamanmu na ƙasa, babu wannan. Da haka muna nan akan wannan baka. A daina kautar da maganar mu kan cewa ko an ce shi tsohon minista baya alheri. Tabbas tsohon minista yana alheri, duk wanda rabonsa ya rantsa yana samu. So wannan shine abin da za mu ce ƙarin bayani, jama'a su lura akan abin da muke magana, ba akan wasu abubuwa ba ne. Don na ga daga cikin wasu masu taimakawa shi tsohon minista har ya fito ya nuna rasiti na 200,000 da aka tura mun a lokacin da na aurar da 'yata. Bai kamata na yi magana ba, amma mafiya yawan jama'a sun ɗauka ne shi ma wannan 200 ko iya daga cikin wannan miliyan 50 ɗin ne. To ba haka ba ne. Ni tsakaya da Isa Ali Pantami akwai mutunci mai nisa. Na kai tsawon shekara 40 muna tare da shi tun yarinta. So idan dan aurar da 'yata na tura masa katin gayyata na ya zo ya halarci aure, ba na nemi taimako a wurinsa ba, ya zo ya halarci auren 'yata, ya ga ba zai samu ba, ya tura mun wani gudunmawa da aka tura 200,000. Ina wannan ba wani abu ne da za a yi gori a kansa ba. In 200,000 ne, ni ma in na yunkura ina iya ba da ita, amma dai wannan abun da yi Allah saka masa. Tabbas na aika mata katin aure kamar yadda na aika wa kowa. Kuma a cikin mutane wanda ake tare da su masu mutunci da zumunci wanda ake tare duka, wasu sun taimaka ɗaya ɗaya ɗaya, duk an taimaka, shi ma ya taimaka, amma ba a cikin wancan miliyan 50 ba ne. Kuma ni ban ce Isa Ali baya alheri ba. Wannan katin aure ya tura masa, ni ko ala sanya alheri na addu'a bai mini ba. Kawai dai ya sa wannan mai hadimin nasa ya turo. Shi kuma wannan hadimin nasa da ya magana, inda a ce ma za a yi magana akan irin abubuwan da ake tattaunawa da shi akan mai gidan nasa, ai ba zai ma iya gamuwa da mai gidan nasa ba. Amma mu ba tarbiyyar mu ba ne haka, ba za mu ce ba za mu faɗi abin da yake faɗa ba. Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe, sako na biyu da muka isar a ƙungiyance game da jami'a, ya mana alkawarin cewa zai karɓo kaso mai tsoka daga wurin shugaban ƙasa, kuma har ya sake tabbatarwa da cewa nan da sati 2 zai.
A wurin sanarwa jama'a da yawa sun ji, muna da bidiyon ɗin, ya ce shi ma zai ba da gudunmawa ga ƙungiyar Izala domin gina jami'a shi karan kansa, sannan zai karɓo saƙon shugaban ƙasa. Duka biyun har zuwa yanzu babu wani wanda ya tabbata. Kuma muna so masu ba da raddi in za su yi magana su dan taimaka da su ma su dan saka wannan magana a ciki, kila za mu dan san ko nan gaba abin zai yiwu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ɗaya daga cikin malaman Izala makusancin su Sheikh Bala Lau kenan, inda ya ƙara fitowa a karo na biyu ya tabbatarwa da duniya cewa lallai lallai yana nan kan bakansa, naira miliyan 50 da Asadus Sunna ya faɗa cewa duk shekara duk azumi ana Professor Isa Ali Ibrahim Pantami yana raba mutane ba haka take ba. Maganar da ya faɗa, malaman da suka fito suna mayar masa da raddi, to sun juya masa magana ne don su kare Asadus Sunna. An ji dai irin bayanan da wannan malami ya yi, inda ya ƙara tura saƙo zuwa ga duk malamin da zai masa raddi kuma ya fito ya yi magana akan alƙawarin da Pantami ya yi na cewa zai yi wa Buhari magana a zo a gina wa ƙungiyar Izala University kamar yacce muka ji ya faɗa. To wannan turka-turka dai Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.